أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu a yammaci yau 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 245. A yau za mu tashi akan aya ta 446. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya jagorance mu wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke sauraro. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, alam tara, shin baka gani ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma mai sauraro, baka yi la'akari ba ilal mala'i, zuwa ga taron manya-manyan mutane, min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, min ba'di Musa, suka taru a bayan shuɗewar zamanin Annabi Musa alaihi salam. Idh qalu, a yayin da suka ce li nabiyyin lahum, ga wani annabin su wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko musu, suka ce masa ib'ath lana malikan, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana wani shugaba, wani sarki wanda zai jagorance mu, ya shugabance mu mu ƙabilar bani Isra'ila. Nuqatil fi sabilillah, ya jagorance mu mu zama tuta guda ɗaya, mu je mu yi yaƙi don ɗaukar kalimar Allah a ƙarƙashin tutar wannan sarki. Qala, wannan annabin nasu sai ya ce musu, hal asaitum, a sai tsammanin ku ba ku tsoro, in kutiba alaikumul qitalu, idan har aka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'arku, ya wajabta muku yin yaƙi, Allah tuqatilu, kada ku ji tsoro ba ku je wannan yaƙin ba. Qalu, suka ce, wa malana, me ya same mu, Allah nuqatila fi sabilillahi, ba za mu je mu yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah ba. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhalin ma an fitar da mu daga gidajenmu, sa'annan kuma an kakkama ƴaƴanmu.
Wato abin da suke so su faɗi, dama abin da yake hana mutum zuwa yaƙi, jin daɗi. Yana da gidansa, yana da ‘ya'yansa, watakila har da jikoki. Duk wanda yake da irin wannan wadatar bai son tashin hankali. Da zaran an yi maganar yaƙi zai ce wannan yana so ya tada mana da hankali, muna zaman lafiya, bai son zaman lafiya. Suka je to su duk wannan babu. Wa qad ukhrijna, tuni an zo an fitar da mu, aka rurrusa mana gidaje. Wa abna'ina, aka kakkama ƴaƴanmu, maza suka zama bayi, mata suka zama kuyangi a hannun mushrikai. Menene fa'idar zaman mu ba yaƙi? Falamma kutiba alaihimul qitalu, annabin da Allah ya aiko musu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu, sai Allah ya wajabta musu su je su yi yaƙi. To me ke faruwa? Tawallau, gaba ɗayan sai suka ƙi, suka juya baya. Illa qalilan minhum, sai ƴan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin. To wannan ke nuna cewa su wa'annan da suka ƙi zuwa yaƙin nan sun yi zalunci, tunda sun zama azzalumai. Allah Maɗaukakin sarki ce yana sane da aikin da suka aikata na zalunci, kuma zai hukunta su akan wannan zaluncin da suka yi. To a nan wani ɓangare ne na labari da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan aika aikar da Bani Isra'ila suka yi. Allah Maɗaukakin sarki a wani gun ya ce, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud da Isa ibn Maryam. Ko Allah ya ce ya tsine musu wa'insu guraren. Wani gun Allah ya ce ya yi fushi da su. Wani gun Allah Maɗaukakin sarki ya shafe su suka zama birrai. Wani gun Allah Maɗaukakin sarki ya shafe su suka zama aladu. Wani gun kuma Allah Maɗaukakin sarki ya maida su masu bautan gumaka. Da Allah, kaman ashe mutum ne musulmi ya karanta addinin Allah, ko ma ɗan annabi ko jikan annabi ya koma yana bautan gunki, asarar ba ta yi yawa ba? Inda dama shan ɗan ba ma guje ne, babu matsala. Wataƙila musulunta ya yi, ya sake komawa gidan jiya, ai ba matsala. Amma ɗan annabi ko jikan annabi a tarar da shi yana bautan gunki, asarar ta yi yawa. To shi yasa a nan, wato idan aka ce Bani Isra'ila, ba wai wa'yansu ne mutane shan da ba a san su ba. Shi Isra'ilun shine Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq kuma ɗan Annabi Ibrahim. An gane ko? To shi Yaqub shi ake kiran Isra'ilu, don haka kama daga ‘'ya'yansa har zuwa jikokinsa, jikokin jikokinsa gaba ɗaya ana kiransu Bani Isra'ila, ‘'ya'yan Isra'il. Abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki yake kiransu haka, kira ce ta girmamawa, a ce ya ku ‘ya'yan annabin Allah. Kun ga an girmama su ta hanyar yadda aka danganta zuwa ga mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam, su fahimcewa su ɗinnan ba kamar sauran gama garin mutane suke ba. A'a, su Allah Maɗaukakin sarki ya ba su matsayi na musamman wanda ya kamata su fi kowace al'umma riko da addinin Allah Maɗaukakin sarki. Idan sauran mutane gaba ɗaya suna sabon Allah, bai kamata a tar da su su suna sabon Allah ba, saboda su ‘ya'yan jinin annabawa ne. An gane ko? To su gaba ɗaya daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam da ‘ya'yansa Annabi Ishaq, Annabi Ismail, daga nan ba a sake samun wani annabi ba sai ta zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam. Kuma an samu annabawa waɗanda Allah kaɗai ya san adadinsu, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, su Annabi Dawud, su Annabi Sulaiman, ga sunan dai birjik, duk daga zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam. Saboda bayan Annabi Ibrahim ba a sake samun wani annabi ba sai a cikin zuriyarsa. Daga nan ba a aiko wani annabi ba a wata ƙabila daban ba ƙabilar Bani Isra'ila ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ya fito a zuriyar Annabi Ismail. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin iri mutanen nan da Allah ya karrama su, ya ba su daraja, iri abubuwan da suka rinka aikatawa. To akwai wani akwati wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi Adam wannan akwatin daga aljanna. Wannan akwatin yana nan a matsayin abun gado a hannun annabawa har ya fada a hannun Bani Isra'ila. Tafiya ta yi tafiya, daga cikin Bani Isra'ila wa'annan da suke jikokin Annabi Yaqub, jinin annabawa, suka koma suna aikata sabon Allah ba ji ba gani.
Dare da rana ba abin da suke yi sai sabon Allah. Suka koma ba sa hukunci da littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu. Suka ce kai, dokokin da Allah ya saukar innan sun yi tsauri, da haka ko da annabi ya zo ya musu wa'azi ba za su saurare shi ba. Wani lokacin ma sun kashe waɗansu annabawan da Allah kaɗai ya san adadin annabawan da suka kashe. Shi yasa Allah ya ce awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Ko bani Isra'ila haka za ku zauna har abada? Duk lokacin da annabi ya zo ya muku wa'azi da abin da bai gamsar da ku ba, wani annabin sai ku kashe shi, wani annabin kuwa ku ƙaryata shi, ku ce kawai ba za ku bi shi ba, idan ya fi ƙarfin a kashe shi kenan. Kamar Annabi Isa alayhi salam, sun yi yunƙurin kisa ga Annabi Isa ba su ci nasara ba. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan ma sun yi yunƙurin su kashe shi, Allah bai ba su nasara ba. To ɗabi'arsu kenan. To bai shi haka wa'yansu suka kama bautan gumaka, wa'yan suka rinka saƙon Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba kafurai galaba a kansu. Kafurai suka zo suka yi fata-fata da su a garin da suke zama, aka rusa garin gaba ɗaya, aka kama ‘ya'yansu maza da mata aka tafi da su, aka rinka bautar da su. Suka koma su dai sun zama tsiraru a cikin duniya. To a wannan lokacin ne ba su da shugaba guda ɗaya takamamme wanda zai faɗi magana a jita. To shikenan sai suka je suka tarar da annabinsu, suka ce ya annabin Allah, mun wahala, mun wulaƙanta a nan duniyar, ƙasƙanci ya riske mu, muna roƙonka ka roƙan mana Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya ayyana mana shugaba guda ɗaya. Kafin nan kowace ƙabila su suna da dattawansu, wannan shine dattijon ƙabila kaza, wannan shine dattijon ƙabila kaza, amma babu wai wani sarki wanda zai jagorance su gaba ɗaya, shugabance su, babu shi. Suka ce amma yanzu suna buƙatar sarki, Allah ya ayyana mun sarkin da kansa. Yan gatan Allah, ko ba haka ba? Duk abin da suke buƙata kawai sai su fuskanci annabi, ka wa Allah muna so Allah ya mana kaza, annabi ya roƙi Allah, Allah ya musu. Haka fa suka rinka tafiya, amma duk da haka bai sa suka gode wa Allah ba, bai sa suka rungumi addinin Allah ba. Annabin ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, asai ba ku tsoron kada a wajabta muku yaƙin kuma ku zuwa? To sai annabin ya roƙi Allah, sai ya ayyana musu wannan annabin kamar yadda za mu ji wane ya ayyana musu wannan sarkin yadda za mu karanta a nan gaba. Bayan an ayyana musu wannan sarkin kuma sai suka juya baya suka ƙi zuwa wannan yaƙin, sai ƴan kaɗan daga cikinsu. To Allah Maɗaukakin sarki ya dawo musu dai da wannan mulkinsu da ƙarfinsu da buyar da suke da ita albarkacin addu'an nan da annabin nan yayi, amma tare da cewa wa'ansu daga cikinsu sun saba wa Allah Maɗaukakin sarki. To shine abin da ayan nan ta fara ba mu labarin wannan kissar wa'annan wato mutane bani Isra'ila. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila. Duk inda aka ce almala'u ana nufin manya-manyan mutane masu faɗa aji. Abinda yasa ake kiransu almala'u, al'imla'u shine cikawa. Wai a duk inda suka zauna za su shikawa mutane ido. Don haka su suka yi gangami suka je suka tarar da annabi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu. Alƙur'ani bai bayyana wani annabi ba, shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce sunansa Annabi Sham'un, waɗansu kuma suka ce Annabi Hizqil, wallahu alam, amma dai annabin Allah ne. Wannan kuma al'amarin ya faru ne a bayan Annabi Musa zamaninsa ya shuɗe. Suka je suka tarar da annabin suka ce idh qalu li nabiyyin lahu ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ya annabin Allah, ka tada mana wani sarki wanda zai shugabance mu, mu je mu yi yaƙi don ɗaukar kalimar Allah a ƙarƙashin tutan wannan sarkin. Duba da cewa shi annabin nan ya san halayen mutanensa, ya san ɗabi'unsa, kuma duk abin da suke faɗi ya san ba lalle ba ne su aikata. A lokacin da mutum yake cikin tsananin buƙata yana iya faɗin abin da idan ya samu wadata ko ba zai aikata shi ba. To ya san halinsu. Shi ya sa Annabi Musa alaihi salam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta masa da shi da al'ummansa salloli nawa? Salloli 50 tsakanin dare da yini. Annabi Musa alaihi salam Ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya, ya san yanayin yadda mutane suke da taurin kai da kuma kasala. Ya ce kai, ka roƙi Allah fa ya rage maka, in ba haka ba mutanenka babu wanda zai tsira, gaba ɗayansu halaka za su yi. Ai na san yanayin yadda mutane suke. Annabi ya shiga da roƙo Allah ya rage masa 5, ya gaya wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce kai, har yanzu da sauran aiki. Har aka koma ga salloli 5 kashal. Nan ma Annabi Musa ya ce kai, abun fa yana da wahala, ka sake roƙo. Annabi ya ce abun da kunya ai Annabi Musa, daga 50 har zuwa 5, yanzu kuma na sake komawa ina roƙon Allah. Ya ce to ka je dai ka guda, amma dai ba lallai ba ne su iya, saboda mutane suna da wahalar sha'ani. To shi yasa annabin nasa ya ce kai, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, ba ku tsoron kada na roƙi Allah madaukakin sarki ya amsa muku, ku je ku yi yaƙi, Allah ya umarce ku da yin yaƙi, sa'an nan kuma ku ji tsoron zuwa wannan yaƙi. Qalu, suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me yasa ba za mu yaƙi don ɗaukar kalimar Allah ba? Kada mu manta a shan ayar baya Allah madaukakin sarki ya ce mana wa qatilu fi sabilillah. Duk inda Allah madaukakin sarki yayi maganar jihadi yakan kawo cewa fi sabilillah, bi ma'ana masu zuwa yaƙi kada ku su sanya wani abu a cikin manufarsu, ko mai ƙanƙantar wannan abun, in banda kawai buƙatar su kalimar Allah ta kasance ita ce maɗaukakiya, saboda ɗaukaka addinin Allah kawai. To su ma sai suka ce me zai sa ba za su yi yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah ba? Amma a ƙarƙashin haka suka ce wa qad ukhrina min diyarina wa abna'ina. A sai wannan ita ce babbar manufar ta sa za su je yaƙi, saboda an ci galaba a kansu, an yaƙe su, an rusa gidajensu, an kama ƴaƴansu, yanzu ba su da abin da za su zauna su ji daɗi a cikin gidajensu kuma. To dama idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum wadata, to nan ne ba zai iya zuwa jihadi ba, ba zai iya zuwa duk wani aiki wanda yake na ba da rai ba. Shi ya gwammace ya zauna, abin da yake na ba da dukiya, na ba da sadaka, wannan zai aiwatar, amma ya ba da ransa wannan ba zai yi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu dukiyansu da marasa dukiyansu gaba ɗaya. Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mai dukiya a cikin su zai fiddo dukiyansa ya ba da, sa'an nan ko ya fito ya je yaƙi ya ba da ransa. Masu dukiya nawa aka kashe su a yaƙi? Ba su gwammace su zauna a cikin gidajensu da matansu da 'ya'yansu, ko an zata su sahabbai ba su da mata da 'ya'ya, ko ba su san wannan daɗin zama tsakanin mata da 'ya'ya ba? Ai su ma sun sani, amma tunda su sahabbai ne sun san zama da su a aljanna ya fi daɗi, suka gwammace su rasa su a nan su je su zauna da na aljanna. Amma mu fa ya muka yi? Sai Allah Maɗaukakin sarki ce falamma kutiba alaihimul qitalu, sai Allah ya amsa addu'ar wannan annabinsu, ya wajabta musu, ya ce to na yadda an ayyana muku sarki, ku je ku yi yaƙi a ƙarƙashin tutarsa. Ya ayyana musu kuma mutanen da za su je su yaƙa. Tawallau illa qalilan minhum, gaba ɗaya duk da hakan ma suka tsorata. Shi ke nuna mana cewa da zaran kaji mutane ana cewa yaƙin ya taso mana, muna so ma mu je mu yaƙi, mu kashe kaza, mu yi kaza, waɗannan duk masu cika bakin da zaran yaƙin ya taso kuma gudu za su yi, ba za su tsaya ba. Da aka kada a tabin mutane masu farfaganda, za ka ga duk waɗanda suke jarumai ba su shika maganar yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi burin yaƙi ya zo ku fita, a'a, was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki dai ya ba ku zaman lafiya. Amma a duk lokacin da yaƙin ya kunno kai kuma ku yi haƙuri ku tsaya, ban da gudu. Amma tashin hankali bai da daɗi, da haka kullum a rinƙa roƙon zaman lafiya. Amma idan abun ya taso kuma to ya zama, idan aka gudu ya zama matsala. Allah Maɗaukakin sarki ce to wannan zalunci ne suka yi da suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu yaƙi. Allah ya amsa ya wajabta musu yaƙi, sa'annan suka ƙi zuwa wannan yaƙin. Allah ce yana sane da irin wannan aikin zaluncin da suka yi. To don haka ƴan uwa, a kowace ƙissa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, yana buƙatar mu bibi wannan ƙissar, Mu ɗauko darussan da ke cikin wannan ƙissar. Amfanin kawo mana ƙissa shine duk abin da aka karanta mana, Allah Maɗaukakin sarki ce abu kaza zalunci a cikin wannan ƙissar, kada mu aikata, saboda idan muka aikata mun yi zalunci. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ce aiki ne na ibada, aiki ne na lada, Allah yana son haka, annabi yana son haka, to nan kuwa mu aikata. To tunda akwai waɗanda suka rigaye mu an gamu da waɗannan matsalolin, sai mu karanta, sai mu ɗau abin da ya kamata mu ɗauka, mu bar abin da ya kamata mu bari. Abin da za mu duba a nan na farko, me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙasƙantar da bani Isra'ila? Dalilin ƙasƙantar da su, malamai suka ce watsi da dokokin Allah da suka yi. Suka ajiye littattafan Allah a hannu guda, suka ce dattawansu su taru su tsara musu yadda za su rinka gudanar da dokoki a tsakankaninsu, amma wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sun musu tsauri, ba za su iya bin wa'annan dokokin ba. Idan mutum ya sha giya a masa bulala, idan barawo ya yi sata a yanke mar hannu, idan wanda yake bai taba aure ba ya yi zina a masa bulala 100, wanda ya taba aure a jefe shi har mutuwa, da ire-iren wa'annan dokokin suka ce ba za su iya rayuwa da wannan ba. To mu kuma fa ya muka yi? Mun jefar da dokokin Allah ko ba mu jefar ba? Ba wannan alkur'ani ba ne a gabanmu? Menene manufar da ya sa Allah ya saukar mana da wannan alkur'ani? Manufar ita ce duk wanda ya ɗaga yatsa ya ce shi yana daga cikin al'ummar musulmai, ya ajiye wannan littafi a gabansa, shine kundin tsarin mulkinsa. Ba wanda zai baka umarni ko ya hane ka in ba abin ya zo daga alkur'ani ba. To amma a ina muke a yau? A ina a gaya mana wace ƙasar ne ake hukunci da alkur'ani kai tsaye? Ba ma wai Najeriya kaɗai ba, ƙasashen musulmai na duniya kaf ɗinsu, a gaya mana wace ƙasa ce take hukunci da alkur'ani. Shi yasa rigingimun nan da suke faruwa a cikin al'ummar musulmai, rigingimun ba su ƙarewa, kullum gaba-gaba suke yi, saboda me? An yi watsi da dokokin Allah. Kuma abun mamaki, abun al'ajabi a cikin rayuwarmu a yau mu al'ummar musulmai, a duk lokacin da bala'i ya faɗo mana, masifu suka dabaibaye mu, a madadin mu dawo cikin hankali mu gane cewa watsi da dokokin Allah muka yi, don haka mu dawo akan dokokin Allah, Allah sai ya ɗauke mana, sai mu ƙara nisantar dokokin Allah. Mu rinka danganta wa'annan masifun da wa'ansu ababe na daban. Wannan ya zargi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, kowa dai. Alal misali a nan ƙasan, shugabanni su zargi talakawa, su ma talakawa su zargi shugabanni, maza su zargi mata, mata su zargi maza. Ba haka ake tafiya ba? Babu wanda ya karɓi laifinsa, amma magana ta gaskiya ita ce dukkanmu muna da laifukanmu. Talakawan ba a bar su a baya ba, haka nan shugabannin ba a bar su a baya ba, maza ba a bar su a baya ba, mata ba a bar su a baya ba. Mun ɗauko wani abu muka zo muka ajiye. Idan aka tashi aka ce wannan abun yaudara ce, ƙarya ce, ha'inci, sai a ce wannan yana da tsatsauran ra'ayin addinin musulunci. Da haka wannan ba a ma sauraronsa, wato ana kwaɗaitar da mutane ma kada su kusanci inda wannan mutumin yake karatunsa. Da haka ya za a yi kuma a samu zaman lafiya? Ni na sani, kai ka sani, kowa ya sani cewa Alkur'ani shine gaskiya guda ɗaya tilau. Duk abin da yake ba Alkur'ani ba yaudara ce, kuma ƙarya ce, kuma ɓata ne. To don me za mu rinka bibiyan wa'annan abubuwa na ƙarya? Shi yasa Allah ya kawo mana wa'annan ƙistoshi don kada mu aikata iri abin da bani Isra'ila suke aikatawa. To abin da zai ƙara baka mamaki a cikin rayuwarmu yau, idan aka ce bani Isra'ila, kada ka yi tunani wa'ansu mutane daban, a'a, Yahudawa ne da Nasara. Idan aka ce Nasara kuma ba wai wani ba ne wanda yake nesa, wanda yake bin addinin Annabi Isa a duk inda yake a duniya, wanda yake zuwa wurin ibadarsa ranar Lahadi, shi ne ba Nasare. Me ake kiransu? Kowa ya sani. Don haka ita rayuwansu sai ta koma ita ce rayuwa ta wayewa a yau. Duk wani ɗan adam, musulmi da wanda ba musulmi ba, idan bature ya aikata abu, to wannan abun shine daidai. Idan bature ya kyamaci abu, to wannan abun kuma abun kyamata ne. Abin da muka gina kawunan mu a kai yau, mu duba mu ga Dukkanmu al'umma ne na musulmai, amma idan muka taru, misali za a yi hidima, lamari na biki ko wani abu ya taso a gidan wani, wai yau an waye gari mahaifin miji shi zai tsaya ya yanko abin shi a bainar jama'a ya ba amarya ta laƙume loman abin shi a bainar jama'a, sabida me? Turawa sun yi. Sa'an nan kuma mahaifin amarya shi kuma ya ɗauko ya zo ya yanke loman abinci ya sanya wa ango a baki, shi ma ya laƙume, sai a yi tafi, a yi dariya, bature ya yi abun kunya, babu mutunci, duk mun zubar da ƙimar mu. Ya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale mu bayan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu abin da kafurai da mushrikai da duk masu sabon Allah suka aikata ba daidai ba ne mu aikata shi ko mu yi koyi da shi har abada. A yau za ka ga gara ma watakila mu nan ƙasashen baƙaƙe da Allah ya sanya mu baƙaƙen dama mun rufawa kanmu asiri muka zauna a matsayinmu na baƙaƙe, amma Larabawa su sun fi mu malalashi. A matsayinka na musulmi baƙin fata yau idan ka shigo ƙasashen Larabawa suna kallon ka tamkar kare kake, ba ka da kima, ba ka da mutunci. Amma idan bature ya shigo, a'a, wannan ai suna ganin wani ƙaramin annabi ne ya shigo musu, duk wani girmamawa da karramawa sai sun masa. Shi yasa za ka kalli ka ga ƙasashen Larabawa gaba ɗaya, kai hatta Saudiyar da kanta a yanzu, saboda ai kun san annabi ya ce Dujjal bai shiga Makka da Madina, ko ya yi yunƙurin shiga Makka da Madina zai tarar da mala'iku sun zagaye wa'annan birane guda biyu da takubba. Don haka Dujjal zai tsaya daga shan nesa sai ya kaɗa gangansa ta yadda duk wani munafikin da ke cikin Makka da Madina za su fito su je su tadda shi inda yake, amma ba dai wai ya zo ya shigo cikin Makka da Madina ba. To duk al'amura na shaidanci yau sun mamaye ƙasashen Larabawa hatta Saudiya in ban da cikin Makka da Madina. To dole ‘yan uwa mu tarar da kawunan mu a cikin tsaka mai wuya. Mun aikata iri abin da Bani Isra'ila suka aikata, Allah ya wulaƙanta su ya ƙasƙantar da su, mu kuwa mun aikata. Me yasa ba za mu fuskanci ƙasƙanci ba? Allah subhanahu wataala ya samu gane. Abu na biyu da za mu fahimta a cikin wannan darasin ko cikin wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ce wa qad ukhrijna, suka ce wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. So nufarsu shine su je yaƙi, amma kuma wannan yaƙin da za su je ba wai don ɗauka kalmar Allah ba, sai don su dawo da ƙimansu da martabarsu. Duk mutumin da ya fito da wannan niyyar za shi yaƙi, to ba zai ci nasara ba. Allah bai tare da wannan mutumin. Sharaɗin zuwa yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar niyya guda ɗaya, ba komai yake kai ka ba, kawai kai kana son addinin musulunci ya samu shi gaba. Abu na uku, Allah Maɗaukakin sarki ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. A kullum mutane waɗanda suke mutanen kirki ƴan kaɗan suke. Idan ka tarar da taron mutane 10, to idan ka yi sa'a ka tarar da mutane uku su ne mutanen kirki ko kuma mutane biyu. Wato kafin ka ga ɗan aljanna ya shiga aljanna sai an tashe an kuma tashewa a ware kafin a samu mutane waɗanda suke tsarkakakku. Shi yasa a nan bayan an ayyana musu cewa su je su yi yaƙi, da yawa sun ƙi zuwa wannan yaƙin sai ƴan kaɗan. To ƴan kaɗan ɗin ma nan gaba za mu karanta inda Allah Maɗaukakin sarki zai sake jarabtar su, kuma su ɗin ma sai an sake rage waɗansu daga cikinsu. Saboda me? Duk wanda yake da ƙazanta da datti a cikin zuciyarsa, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba shi nasarar samun wato ya rabota da aljannan Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki shi wallahu alimun bil zalimin. Duk wanda ya aikata zalunci, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da cewa wannan mutumin ya aikata zalunci kuma zai gamu da uƙubarsa. Abu na ƙarshe na abin da za mu fahimta a cikin wannan ayar shine a duk lokacin da ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki wani abu, to ka tabbatar Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan abun, zaka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka sake ka roƙi Allah abu, sa'annan Allah ya baka wannan abun, sa'annan kuwa ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan abun. Wannan shi ake kiransa zalunci. Ina fatan an gane. Yau alal misali, kana buƙatar dukiya, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, kace ya Allah Maɗaukakin sarki, ba ni dukiya, idan ka ban dukiya zan yi abin da kake so ya Allah. To da zaran Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan dukiyan, ka je kuma kana aikata abin da Allah bai so, to ka yi zalunci, kuma Allah sai ya azabtar da kai akan wannan dukiyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu, yace kwata-kwata kaga Allah ya ba mutum abu, ka yi burin kai ma Allah ya baka, ka fito ma ka yi addu'a, ba daidai ba ne, hasada shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in banda mutane guda biyu kashal, kaga Allah ya ba wani dukiya, kuma wannan dukiyar gaba ɗaya Allah ya ba shi ikon ɓatar da wannan dukiya a hanyar da Allah yake so, sai ka roƙi Allah ya baka saboda kai ma ka aikata kwatankwashin abin da ya aikata. Wannan shine manufar da ya sa ka roƙi Allah ya baka, kuma niyyarka ita ce kaga wane yana gina masallatai, yana gina makarantu, yana taimakawa marayu, yana taimakawa miskinai da fakirai, kai ma kana buƙatar ka yi wannan aikin ladan ka samu lada. Ka roƙi Allah, ya Allah ka bani dukiya ni ma saboda na yi aikin wane, ya halatta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba bawansa ilimi, kaga bawan nan ya tsaya da aikin ilimin nan, karantarwa ne dare da rana, aiki da wannan ilimin. To ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya huwace maka ya baka kai ma ilimi saboda da ka rinka aiki kamar yadda wane yake, kai ma ka samu rahamar Allah. Annabi ce wannan babu laifi. Amma da zaran ya saba wannan ka'idar, kaga wani Allah ya bashi dukiya yana ta morewa, shine tafiyar ƙasashen Turawa, shine yawon duniya, kace kai ya Allah ni ma ka hore min. Annabi ce idan kai haka kai hasada. To don haka sharaɗin ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka, ka tabbatar cewa idan Allah ya baka za ka aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Da zaran Allah ya baka baka aikata ba, to ka shiga tsaka mai wuya. Amma in ba roƙon Allah ka yi ba, Allah ya baka, to da sauƙi. Idan Allah shi bisa ga daɗin kansa ya baka, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka maka kan wannan abin da ya baka. Ba shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da neman mulki ba? Annabi ya ce idan kai ka nemi mulkin da kanka, Allah zai ƙyale ka da wannan mulkin. Kai ɗin tunda kaga kana iya gudanar da mulkin, to Allah sai ya ƙyale ka. Amma idan Allah shi ya baka, mutane ne kawai aka zo aka ce wani ka fito ka zama shugaba, ka ƙi, su matsa maka, Allah shi to shi ya zaɓe ka a wannan lokacin. Idan ka zama shugaba, shi Allah shi zai taimaka maka akan wannan shugabancin ka yi daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, wannan annabin nasu da Allah ya aiko musu bayan ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki buƙatunsu, sai ya ce musu inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya amsa muku addu'arku, qad ba'atha lakum, haƙiƙa ya aiko muku Taluta, shi Talutu malikan ya zamo shine shugabanku, shine sarkinku. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya kuma Ɗaluta zai zamanto shine zai mulke mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki, alhalin ko mu muka fi cancanta da mu zama sarakuna, minhu sama da shi, walam yu'ta sa'atan min almal, a hannu guda kuma bai da wani wadata na dukiya, talaka ne, faƙiri ne, ba kuma gidan sarauta ba, ya za a yi kuma ya zama shine shugabanmu? Qala, sai annabin ya ce musu Inna Allah astafahu, tuni Allah ya riga da ya zaɓe shi, sai dai ku yi haƙuri. Wannan gabar kan an shirya ta. Istafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku, ya fifita shi akan ku. Wa zadahu, sa'annan kuma ku duba ku ga Allah ya ƙara masa basdatan, ya shimfiɗa masa fil ilmi, wato ilimi, wal jismi, da kuma girman jiki da lafiyan jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kuma ma daɗin daɗawa, ƙarshen al'amari dama shine Allah shi yake zaɓa, shi yake ba da mulki. To Allah ya zaɓe shi. Yu'ti mulkahu, yakan ba da mulkinsa, man yasha'u, ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah Maɗaukakin sarki yalwatacce ne, yakan ba kowa da kowa, amma alimun, masani ne. Ya ga dama ya ba dukkan mutane, kowa ya zama basarake, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama mai ilimi. Amma Allah ya fahimcewa wato harka ta kuɗi akwai waɗanda ya kamata su zama masu kuɗi, akwai waɗanda bai kamata su zama masu kuɗi ba. Da aka sai ya ware masu kuɗi a gefe ya ba su, saboda ya san sun cancanta. Ilimi ma haka, ba kowa ya kamata ya zama mai ilimi ba, ya ware ilimi ma ya ba waɗansu mutane daban. Mulki ma haka, ba kowa ya kamata ya zama basarake ba, ya ware matsayi na mulki ya ba damƙa waɗansu mutane daban, saboda sun cancanta su zamanto sarakuna, sun cancanta kuma su zamanto masu ilimi, sun cancanta kuma su zamanto masu kuɗi. To nan ma abin da ayar take gaya mana, akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa musu addu'arsu, amma sai suka fara nuna ƙabilanci, saboda su Bani Isra'ila ɓangarori ne daban-daban. Akwai gidan da suke su ne suke mulkan Bani Isra'ila iya tsawon da aka sani, su ne sarakuna. In dai za a naɗa sarki, to daga wannan gidan za a fitar, kamar yadda muke yanzu sarautar gargajiya, ko ba haka ba? Duk wanda bai fito daga cikin zuriyar Bin Fodiyo ba, ba zai zama sarkin musulmi ba a nan ƙasa. Ba haka muka sani ba? To wannan sarautar su ma sun maida ta sarauta ce na gado. To akwai kuma ƙabilar da daga nan ake aiko annabawa, su ma sun sani. Ko da za su roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana musu annabi, idan ba daga cikin wannan ƙabilar ba, ba za su samu ba. Don haka an san inda annabawa ke fitowa, mulki kuma dama na gado ne. To shi Ɗaluta yau sai ya fito daga wani ɓangare daban. Da Ɗaluta ya fito daga ɓangaren waɗanda suke ba annabawa ba, ba kuma gidan sarauta ba, kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki shi ya zama sarkinsu. Sai suka ce, anna yakun lahul mulku alaina, ta ya kuma Ɗaluta zai zo ya mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta da mulki saboda shi, mu ne gidan sarauta. Ya kuma zai zamanto yanzu mu koma ƙasa shine zai shugabance mu? To an nuna ƙabilanci. A duk lokacin da aka taho da maganar ƙabilanci a cikin al'amari, to ba za a ci nasara ba. Menene manufa? Ita ce kawai idan ana buƙatar cimma nasara, a sallamar wa Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa abu, ya tabbata ya zauna. To sun kasance kuma Bani Isra'ila waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dukiya a duniya, har aka waye gari a duk duniya babu waɗanda suke da hamshaƙan masu kuɗi iri Bani Isra'ila. Saboda ai kada ku manta cewa Annabi Suleiman daga cikin Bani Isra'ila yake. Akwai wanda ya samu girman mulki da faɗinsa kamar Annabi Suleiman a cikin mutanen da aka sani? Akwai wanda ya mallaki dukiya kamar Annabi Suleiman a cikin waɗanda aka sani mawadata? Ya mulki mutane, ya mulki aljani, ya mulki dabbobi, ya mulki duk abin da za a mulka, yana magana da su, yana jin abin da suke faɗi. Shi yasa Annabi Suleiman wani ya zo ya matsa masa, ya ce, ina so ka koya min yadda ake jin maganan dabbobi. Annabi Suleiman ya ce, ba za ka iya ba, ai maganan dabbobi akwai sirri a ciki, ba za ka iya sauraron maganan dabbobi ba. Ya matsa, Annabi Suleiman sai ya roƙa masa Allah, Allah sai ya bashi. Da yake kan hanyar komawa, sai ya tarar da kare da zakara akan bola. A sai da kai ganin dabbobi suna tsaye haka nan shiru, suna magana da junansu. Karen nan yana ta faɗa cewa zakaran nan ya ɓata masa abincinsa, akwai mushe akan bola. Sai zakaran yake ce masa, kai ka yi haƙuri mana, kaga wannan mutumin da yake shigewa yana da jaki, jakin nan zai mutu yau da dare, to za a zo a jefar da shi akan bolan nan, kai dabdalanka da nama sai ka ƙoshi.
Kai haƙuri. Yanzu ba ya ji maganar dabbobi ya yana isowa gida ya kama jaki ya kai kasuwa, in ma jakin zai mutu ya mutu a hannun wanda ya saya. Ya je ya sai da jakinsa. A'a, washe gari kuma ya dawo sai ya tarar da karen nan da zakaran nan suna kan bolan nan. Karen nan ya ce, ka yaudare ni a jiya, ka gaya min magana ta ƙarya. Ya ce to shikenan, ba yaudaran ka dai ba, akwai wani abu ne wanda ya faru, wani abu ne daban, amma ka yi haƙuri. Yana da dokin da yake hawa, shi dokin zai mutu yau da dare, gobe za a jefar da shi a nan. Shikenan kare ya yi haƙuri, yana jin haka ya je ya kama dokin ma ya kai kasuwa ya saida. Dokin ya mutu, amma kuma a hannun wanda ya saya can ya mutu. To da ya sake dawowa na uku, yana shigewa ya tarar da su, kare ya fusata yanzu kam. Shi ne sai ya ji zakaran sai ya sake cewa, amma inda za ka yi haƙuri to da za ka sha mamaki. Shi wannan da na baka labarinsa da ya shige jiya da yau, shi da kansa Allah zai karɓi rayuwansa. Daga nan kuma za a yi hidima a gidansa, za a zo a shi abinci har a zubda a kan bolan, ka zo ka yi dabdalanka. To yanzu ya zai yi da ransa? Ya sa kansa a cikin tsaka mai wuya, haka nan kuma ya tabbata ya mutu din. Da akwai hanyar da zai je ya sai da ransa, da ya je ya saida. To shi yasa tunda dama ga abin da zai faru, amma da shike ya ji wannan maganar sai ya rinka fafutuka yadda zai kuɓutar da kansa. To a sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale muna jin kome, to da abubuwa za a rinka samu akasi. To da hikima Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓoɓɓoye mana, ba ma jin maganan dabbobi, ba ma jin maganan kome, sai maganan kanmu. Amma shi Annabi Suleiman da shike shi ma'asumi ne, Allah ya zaɓe shi, sai ya sanar da shi waɗannan abubuwa, yana jin maganan dabbobi, yana ganin abin da suke aikatawa, hatta aljani. Idan ya tashi tafiya zai tafi da mutane miliyoyi a lokaci guda. Idan ya sauko, duk inda ya sauko bai buƙatar sai an je an nemo ruwa an sayo an kawo, a'a, nan da nan zai sa aljani cikin kyaftawa da bismillah su tono ruwa, a kawo ruwa a rinka sha, a girka abinci. Duk inda yake tafiya ba sai ya tafi da abinci ba. To duk wannan ya faru ne a cikin ƙabilar Bani Isra'ila. To amma da suka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya wulaƙanta su, ya ƙwace wannan dukiyan gaba ɗaya. Shi yasa su suna alfahari da dukiya. Su Bani Isra'ila ba sa wasa da dukiya. An samu wanda ya mallaki dukiyan da babu wanda ya mallaki irinsa a cikin mutanen duniya wanda ba cikin annabawa ba, kamar Ƙaruna. Ba yana cikin Bani Isra'ila ba? Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Yana cikin mutanen Annabi Musa ne, gabila guda. Dukiyan da Allah ya bashi, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usba ulil quwwa. Allah ce taskokin da Allah madaukakin sarki ya ba Ƙaruna na zinariya, ya cika ɗaki zinariya ya kulle, ya cika wannan store zinariya ya kulle, makullan kaɗai su ne ake laftawa akan raƙuma masu ƙarfi, ba raƙumi ɗaya ba, ba raƙumi ba, kowane raƙumi sai an lafta masa abin da ya kai nauyin da zai iya ɗauka. Sa'an nan a kawo wani raƙumin kuma, raƙuma kawai Allah bai faɗi adadinsu ba saboda yawansu. To a ina za a samu wanda yake da inna wannan dukiyar? To amma duk wannan bai da fa'ida. Yawan dukiya wahala ce ga al'umma, nauyi ne. Yanzu kaddara a zo a jibga maka kuɗi masu yawa, kawai wannan kuɗin sai ya ɗauke maka hankali. Inda kana sallah a cikin jam'i, wannan ranar ba za ka yi sallah a cikin jam'i ba, ka shagaltu. Yanzu kana buƙatar ka ƙirga wannan kuɗin, kana buƙatar kuma ka tabbatar idan ka fita ba wanda zai zo ya sace maka wannan kuɗin, kana buƙatar kaza, kana duk don ka kare wannan kuɗin. Ka fara tunanin kuma ya za ka rinka yaɗa harkokin wannan kuɗin su ci gaba da haɓaka, kai dai ka shiga wahala. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba su dukiya daidai gwargwado, babu dukiya mai yawa. A ta fama kullum ana tonon zinariya, ana kaza da kaza, amma dai ba za ka ga dukiyan ta fantsama a cikin duniya ba. Allah yakan ba mu gwargwadon abin da za mu rayu kawai. To amma su Yahudawa har yanzu tun da jininsu haka suka saba tara dukiya, ba abin da suka sa a gaba in ba dukiya ba. Shi yasa nan ma suka ce anna yakun lahul mulku wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Bayan sun ayyana kabilanci, suka ce kuma akwai buƙatar kowane basarake ya kasance mawadashi, akwai kuɗi, wai da kuɗi ake sarrafa gidan mulki.
Da haka ya za a iya zama shi basarake kuma bai da kuɗi alhalin talaka? Yana daga cikin abin da ya sa kuma suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai idan ka duba wannan kissar, tamkar yadda al'amarin ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Mushrikai suna lallasa Yahudawa, suna wulaƙanta su, ba su da kima, ba su da martaba. Suna ta roƙon Allah, ya Allah, kashe zaka kawo annabin ƙarshen zamani, ya Allah ka fiddo shi mana. Idan ka fiddo shi sai mu yi yaƙi a ƙarƙashin tutarsa, mu shiga laba akan waɗannan mushrikan waɗanda suke bautan gumaka, mu muna bautanka, za mu yaƙe su mu karkashe su. Sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ja da baya gaba ɗaya, suka ce annabi bai cikin ƙabilansu, ba za su yi imani da shi ba. To nan ma sai suka ce anna yakun lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. To sai Allah madaukakin sarki ya bayyana musu ginshiƙan mulki. Babu kuɗi a cikin ginshiki na mulki. Ginshiki na mulki mataki na farko shine inna Allah astafahu alaikum. Abu na farko zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. Idan ya zaɓi mutum, sawa'un mai kuɗi ne, talaka ne, malami ne, jahili ne, namiji ne, na mace ne, a'a ƙaramin yaro ne, babba ne, makaho ne, gurgu ne, in dai Allah ya zaɓe shi, zaɓin Allah ya kammala. Ba wanda ya isa ya ja da zaɓin Allah, hukuncin Allah babu wanda ya isa ya ja da shi. Mataki na farko. Mataki na biyu, wa zadahu basatan fil ilmi. Ilimi, ana buƙatar wanda zai zama shugaba ya zama mai ilimi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki da yake buƙatar Annabi Adam ya zama khalifansa a ban ƙasa, me Allah maɗaukakin sarki ya ce? Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ika. Ilimi shine ginshiki na mulki. A lokacin da mai ilimi ya mulke ku, to shikenan zai iya aiwatar da tsare-tsare waɗanda suka dace da ku, saboda me? Yana da ilimin al'amarin, za ku ci nasara. Amma lokacin da jahili ya jagorance ku, to ba zai iya tsara komai ba. To baicin tsari, ilimin da zai kawo wannan tsarin, ana buƙatar mataki na uku shine wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Jiki, ana buƙatar lafiyan jiki ƴan uwa. Ana buƙatar kuma jiki wanda idan ka fito cikin mutane kana da kurjini. Da lafiyan jiki zai baka damar bibiyan duk abin da ka tsara ka tabbatar cewa an aiwatar. Amma idan babu lafiyan jiki ba za ka iya bibi wa'annan abubuwa ba. To wa'annan ababe Allah Maɗaukakin sarki ya tara wa Ɗaluta, ya ce don haka Ɗaluta ya cancanta ya zamanto basarake. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi ilimi, ya ba shi ƙarfin jiki da lafiyansa da girman jiki. Duk inda ya tsaya mutane za su ji tsoronsa, kuma yana da kurjini a bainar jama'a. To a sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, idan muna buƙatar shugaba ga siffofin da za mu zaɓo. Idan shugaba yana da waɗannan siffofin, ba sai ya fito ya ce ku zaɓe ni ba, ka zauna. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ayyana ka, za ka ga mutanen gaba ɗaya an fito an zo an ce sai kai. Abu na biyu, ya kasance kana da ilimi. Idan kai mulkin, ka san yadda za a gudanar da wannan mulkin, wani nau'i na ilimi kake da shi, ya matsayinka, ya matakinka a cikin ilimi. Kamar da yadda yanzu a nan ƙasan an ce mutum ba zai shugabanci ƙasa ba alhalin iliminsa yana ƙasa da matakin sakandare, ko ba haka ba? Wai ana ganin da zarar mutum ya yi sakandare ya kasance yana da ilimin da zai iya mulkan ƙasan nan. Da Allah wannan hankali zai kama? Ƙasan nan Najeriya, ilimin sakandare? Yo, ai abun ya wuce ƙarfin haka. Mutanen ƙasan nan idan kana da ilimin sakandare, akwai waɗanda suka dama ka suka haɗiye, ba sai a sanya ka a cikin buhu a ɗinke ka ba? A je ana aikata wa'yansu abubuwa, kai ba za ka san ma me ke faruwa a ƙasa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so. Da haka babu maganan ƙabilanci. Kada ku ce mulki sai gidan suwa ne, sai wanda ya gada, sai wanda ya kaza. A'a, Allah Maɗaukakin sarki bai yi duniya akan haka ba. Zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki, yakan yi la'akari wa ya cancanta ya zama shugaba a lokacin da yake buƙatar wani iri yanayi ya kasance a cikin al'umma. Idan mutane ne masu saɓon Allah, Allah yana son ya azabtar da su, sai ya kawo musu shugaba irin su jahili, wanda yake shi ma ɗan sharholiya, ɗan duniya.
Ba abin da zai sa a gaba sai ɗebe dukiyarsu kawai, yana tashar holiya. Ba shi kenan ba, daidai da su kenan. Idan Allah ya so ƙasar nan misali yanzu ta gyaru, Allah zai ɗauko mana wani wanda yake idan ya tsaya zai tsara kuma zai aiwatar, ba wanda ya isa kuma ya ɗaga masa yatsa. Allah ya kawo mana irinsa. Wallahu wasi'un alim, Allah yalwatacce ne. Kamar yadda muka faɗa, wadatar Allah ta kai yana iya ba kowannenmu abin da ya nema. Shi yasa a hadisul qudusi Allah madaukakin sarki yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin, da ashe na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanin ku za ku tsaya a gu ɗaya a farfajiya guda ɗaya lokaci ɗaya, kowannen ku ya roƙi Allah madaukakin sarki gwargwadon buƙatarsa. Allah ya ce sai na ba kowa abin da ya nema, kuma idan aka duba cikin arzikina hakan ba zai tauye min komai a cikin arziki ba. Allah shi kai da za a ga canji ma kaman illa kaman ka tsoma allura a cikin ruwan teku ka fiddo, idan akwai canjin da za a samu a wannan ruwan to za a iya samun canji a cikin mulkin Allah idan ya bamu duk kowa abin da yake buƙata. Amma hikima ce ta Allah maɗaukakin sarki, shi alimun, shi ɗin mai ilimi ne, bai aiki da jahilci. Ina wata an gane, tunda bai aiki da jahilci ya san wanda ya cancanta ya samu. Ko da an tsaya an roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Ba ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya baka wadata ba, Allah ya amsa maka. Idan Allah ya baka aljanna bai baka wadata ba? Ko kana nufin dole sai an baka wadatar duniya? Allah ai da hikima yake. Ka roƙi Allah wadata, Allah ya baka aljanna, ai ya baka wadata. Ka roƙi Allah mulki, Allah ya baka aljanna, bai baka mulki ba? Ka roƙi Allah kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ya baka aljanna. Idan Allah ya so kuma kuɗin da ka roƙa a nan duniyan sai ya baka su idan ya ga ka cancanta ka samu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka ƴan uwa mu fahimci wato Allah maɗaukakin sarki yana gudanar da al'amarin duniya a bisa ga tsarin da ya tsara kafin ya halicci duniya. Duk tunaninka ko aikinka idan ya saba wa abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta, to kai ne zaka faɗi a ƙasa, hukuncin Allah maɗaukakin sarki zai tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To bayan wannan annabin Allah ya kirawo su, ya jawo hankalinsu, ya tsawata musu akan kada su saba wa Allah maɗaukakin sarki, ga abin da Allah ya gaya musu. Sai suka ce to yanzu suna buƙatar wata aya, annabin ya kawo musu ayan da ke nuna musu cewa Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zamanto sarkinsu. To na gaya muku cewa suna da wani akwati wanda suka gada. Shi wannan akwatin daga zamanin Annabi Adamu annabawa suna gadon wannan akwatin har ya koma cikin hannun Bani Isra'ila. Akwatin nan akwati ne na nasara da samun natsuwa da kwanciyar hankali matuƙar akwai wannan akwati a tsakankanin su Bani Isra'ila. Har aka kai ga idan yaƙi ya kai yaƙi, suka ga alamun ba za su ci nasara ba, sukan ɗauko wannan akwatin su zo su ajiye a gabansu. To da zaran sun ajiye akwatin nan a gabansu, to sun tabbatar sai sun ci nasara. To amma da suka ci gaba da saɓawa Allah, sai Allah ya ba wa kafurai wani lokaci daga cikin lokuta nasara a kansu. Suka ajiye akwati a gabansu, kafuran nan suka zo suka kashe waɗanda suka je yaƙin nan kakaf, suka ɗauke akwatin nan suka tafi da shi. To yanzu Allah maɗaukakin sarki ce wa qala lahum nabiyyun, sai annabin nan nasu ya ce musu inna ayata mulkihi, lalle alamar mulkin shi Ɗaluta a kanku, alamun da ke nuna cewa Allah ya zaɓe shi da ya zama shugabanku, ayya tiya kuma tabutu, za ku ga wannan akwatin ya dawo muku. Akwatin nan fihi sakinatun, akwai natsuwa ta musamman a cikin wannan akwatin.
Min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatun, da ragowa na kayayyakin, mimma taraka alu Musa, da kayayyakin da Annabi Musa da mutanensa suka bari, kama daga irin kamar yadda muke ganin gidan tarihi a yanzu ko idan ka je Makka za a tashe maka, idan ka shigo za ka ga akwai takalman annabi, akwai kaza da kaza, akwai mayafinsa da makamanci wannan. To akwai ire-iren waɗannan kayayyaki na annabawan Allah a cikin wannan akwatin. Mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, da kuma annabi Harun shi ma akwai ragowar kayayyakinsa, har alluna da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta wa Annabi Musa a Taura, wa katabana lahu fil alwahi min kulli shay'in ko ragowar waɗannan alluna suna nan a cikin wannan akwatin. Za ku ga wannan akwatin ya dawo muku, tahmiluhul mala'ika, mala'iku su za su taho da wannan akwatin. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la'ayatan lakum, aya ce a gare ku wanda take tabbatar muku cewa yanzu Allah ya dawo muku da mulkin ku a hannun Taluta. In kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Ku duba irin gatan da Allah madaukakin sarki ya ma bani Isra'ila. A yau ka taba ganin mala'ika ya ɗauko abu ya kawo? Haka nan kawai suka ga akwati yana tahowa, ba su ga wanda ke tahowa da akwati ba, amma Allah ya gaya musu mala'iku ne za su taho da wannan akwatin. Ba lalle ba ne su ga mala'iku, ko ba haka ba? Mala'ika idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ka ga mala'ika, sai dai ya koma a siffan ɗan adam. Idan ka ga mala'ika a yanayin yadda aka halicce shi, kai sai dai mutuwa. Annabi da jarumtakarsa da imaninsa da tawakkali, da ya ga mala'ika Jibrilu, wani ɓangarensa kaɗai ya ga, me ya faru? Su me waye? To da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu yana daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana musu na ya shugabantar da Ɗaluta a kansu, za su ga wannan akwatin ya dawo musu, amma kuma a hannun mala'iku su za su ɗauko wannan akwatin. Haka nan kuma suka taru ranar da aka ce su taru akwatin zai dawo, suka taru a ƙofar gidan shi Ɗaluta, suna zaune sai suka hango akwati na tahowa kawai. Akwati na tahowa har ya zo ƙofan shi gidan Ɗaluta, nan sai wannan akwatin ya sauko. To daga nan kuma suka ƙara sallamarwa, suka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Ɗaluta ya zama shugabansu. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin, lalle wannan ɗin aya ce mai girman gaske a gare ku in kun kasance mu'minai. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
To an kammala mataki na farko, yanzu za a shiga mataki na biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya tashi mutanen farko cikin bani Isra'ila, ya ayyana waɗanda suke azzalumai an ware su a gefe. Yanzu waɗanda suke muminai a cikinsu su ne kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sake jarabtar su kuma a karo na biyu, saboda a gane kuwa waɗanda suke da rauni da waɗanda kuma suke da ƙarfin imani. Waɗanda suke da ƙarfin imani su ne abokan tafiya, waɗanda suke da rauni ba za a iya tafiya da su ba saboda rauninsu. Amma rauni ba wai na jiki ba ne, rauni na zuciya, na imani. To yanzu sun yadda Ɗaluta ya zama sarkinsu wanda za su je su yi yaƙi a ƙarƙashin tutarsa, kuma Allah ya ayyana musu inda za su je su yi yaƙi. Allah ya ce falamma fasara Ɗalutu bil junudi, a yayin da Ɗaluta Ya tana da rundunansa na mayaƙa, aka bar gari aka fita za a tafi yaƙi. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa wahayi, ya ce musu: inna Allaha mubtalikum bi nahar, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ku da wata ƙorama. Akwai wata ƙorama za ku riske ta, amma faman shariba minhu, kuna cikin tsananin buƙatar ruwa da ƙishin ruwa, amma duk da haka faman shariba minhu, duk wanda ya sha wannan ruwan, falaisa minni, bai tare da ni. Sai dai ku yi haƙuri ku ƙetare wannan ƙoraman, ku bi cikin ruwa fashal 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 ku ƙetare, amma kuma babu mai sha, kuma ga shi kuna tattare da kishi. Allah da hikima yake. Amma wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗana wannan ruwan ba, to fa innahu minni, wannan shine abokin tafiya na. Illa man igtarafa ghurfatan biyadi, in banda wanda ya kamfato kamfata guda ɗaya da hannunsa kawai, ya ɗebo da hannunsa kamfata ɗaya kawai sai ya kurɓa shi kenan ya haƙura. In banda shi, wanda ya haka kam, Ɗaluta ya ce har wayo yana tare da ni. Fasharibu minhu, to da aka shiga wannan ƙoromar aka kai gare ta, haba mutane nan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka kama shan wannan ruwan, kowa ya sha sai ya ƙoshi. Illa qalilan minhum, in banda kaɗan daga cikin su. An samu kaɗan a wancan ɓangaren, yanzu kuma kaɗan ne suka sake ragewa. Kun ga kaɗan kaɗan ɗin yayi yawa. Wato kafin ka ga Allah ya zaɓe ka, ka ƙetare wannan matakin, ka sake zuwa mataki na gaba, ka ƙetara har ashe yanzu ka zo ka shiga aljanna. Wallahi abun bai da sauƙi ƴan uwa. Sai mun naɗe kafan wando, mun zage dantse, mun tsaya akan ƙala Allahu ƙala Rasulu. Duk wanda ba zai tafi akan wannan tsarin ba, idan ya so ɗan uwanka ne, mahaifinka ne, abokinka ne, matarka ce, ɗanka ne, ka rabu da su. To sa'an nan ka samu ka tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata. Amma idan ka ce wai abin da mutane suke so shi za ka yi, wallahi kai ka halaka. Kun ji ai mafi yawan mutane inda suke tafiya kullum. Illa qalilan minhum, ko Allah Maɗaukakin sarki sai ɗan kaɗan daga cikin su. Falamma jawazahu, yanzu an ƙetare wannan kogin tare da waɗanda suke ‘yan kaɗan daga cikin. Wallazina amanu ma'ahu, huwa shi Ɗaluta kenan, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani da shi. Qalu, sai waɗannan da suka yi imanin ma sai suka ce, la taqata lana al-yawma, yau fa ba mu da ƙarfi, ba za mu iya tinkaran Jaluta, shi kafiri wanda za mu yaƙa shi ne Jaluta, wa junudihi, da kuma rundunoninsa. Suna ƙetare wannan ƙorumar sai suka ga ga Jaluta can, shine aka ce kuma su je su yaƙa. Ya shika ɓangarorin inda suka fuskanta, duk sojojinsa kaɗai suke gani. Ga sunan kuwa sun girke manya-manyan makamai. Suka kalle suka ce, kai, me ke faruwa? Suka ce, la taqata al yawma bi Jaluta wa junudi, ba za mu iya yaƙan wa'annan mutanen ba. An gane ko? Nan ma fa cikin ɗan kaɗan inda suka ƙetara kenan suke wannan maganar. Kun ga za su kashe musu gwiwa. To amma qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullahi, daga cikinsu akwai waɗanda suke sun tabbatar za su gamu da Allah. Wai abin da aka ke nufi, masu ƙarfin imani, wanda ba abin da ke girgiza imanin su. Su inda mutum ɗaya ne za a ce ya fito ya yaƙi duniyan nan kaf, in dai Allah ne ya bashi umarni zai fito, saboda ya yi imani da Allah yana iya halaka duniyan nan gaba ɗaya cikin ƙyaftawan ido. Ta da haka me zai bashi fargaba kuma don ya ga sojojin Ɗaluta sun cike ƙasa, ko da sojojin duniyan nan gaba ɗaya aka tara masa sun fi ƙarfin Allah ne? Shi dama da ƙarfin Allah yake yaƙi, ba da ƙarfinsa ba. To sai suka ce musu, kai, kan min fi'atin qalila, nawa nawa lokuta nawa ne aka samu mutane ɗan kaɗan, ghalabat, suka rinjaye fi'atan kathiratan, mutane da yawa. Ai an sha gani lokuta da yawa za a je yaƙi kuma mutane ɗan kaɗan su ci nasara akan mutane masu yawa. Wannan ba abin da zai tada mana hankali ba. Mu ma muna daga cikin mutane kaɗan inda za mu shiga galaba akan mutane da yawa. Bi iznillahi, amma da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah Maɗaukakin sarki yana tare da haƙuri, abin da ake buƙata kawai haƙuri. To kun ga wannan mataki na biyu kusan shi ya fi ma tsanani a sauran matakan da aka shuɗe gaba ɗaya. Ku duba hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. Ya san waɗannan mutanen suna tsananin buƙatar ruwan sha, suna cikin ƙishin ruwa, amma sai ya ce musu, to yanzu Wato za su biyo ta kan wata ƙoruma tana da ruwa, amma Allah ya shar'anta musu kada su sha wannan ruwan, su yi haƙuri. Idan aka kai inda mutum ya kasa haƙuri, to ya kamfato kamfata ɗaya kashal ya sha. Abin da ke faruwa kenan yau, idan aka fito ta hanyar sana'o'in mutane, za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fara buɗo maka hanya ta haramun a cikin sana'arka. To ka san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce maka kada ka ci haramun, misali fa kenan. To da zaran ka ɗauko wannan haramun ɗin ka ci, to ka samu matsala a rayuwanka. Shi yasa wani lokacin sai ka ga ana kiran sallah, kana ji kana gani, amma ka kasa zuwa kai sallah a cikin jami'i. A sai haramun ne ya shiga cikinka, shi ya kawo maka wannan kasalar. Da zaran haramun ya shiga cikin ɗan adam, to yana gadar masa da abubuwa da yawa. Daga cikin kaɗan abin da zai gadar maka, kasala akan ayyukan ibada. Daga ciki akwai ya sanya maka tsoron abokan gabanka waɗanda suke faɗa da addininka, ba za ka iya tinkararsu ba. In ba haka ba, ka duba ka ga yau kafiri zai ɗaga ya yi magana, duk musulmai su tsorata su yi shiru tsit. Alhalin idan yawa ne an ɗara su, ko ba haka ba? Kun ɗara su yawa, amma kuma su suke da faɗa aji a cikinku. Haramun ne ya zo ya dabaibaye mu. Haramun yakan gada da cututtuka a cikin jikin ɗan adam waɗanda marasa iyaka. Idan mutum ya tsaya da shin halaliya, ba za ka taɓa ganin sa a asibiti ba. To menene zai kawo masa cuta? Amma kullum shine najasa, shine haramun, ba kullum sai ya rinka wuni yana kwana a asibiti ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki shi falamma fasara Talutu bil junudi qala. Malaman da suka ce Taluta yana daga cikin annabawan Allah, dalilin su shine Allah madaukakin sarki ya masa wahayi ya gaya mutanensa kaza. Amma wa'in suka ce a'a, kada ku manta cewa shi Ɗaluta dama yana tare da annabi daga cikin annabawan Allah. Ai shi wannan annabin shi aka ma wahayi ya gaya wa Ɗaluta, ya gaya wa mutanensa kaza. Shi dai illa iyaka annabi ne na Allah, amma kuma Allah bai bashi shine zai jagoranci wannan mulkin wannan yaƙin ba, saboda ba lalle ba ne ya zama na idan ya zama annabi ya fi kowa iya kome ba. A'a, ga a nan Allah ya zaɓe shi shine annabi, shi ake wa wahayi, amma kuma ɓangaren gudanar da tsare-tsaren yaƙe-yaƙe da mulki, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya damƙawa Ɗaluta. To sai Allah ya ce inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni. Allah ya jarabce su, ya ce musu idan suka tarar da wannan ƙoromar da wanda take da ruwa, duk wanda ya sha ruwan nan da yawa to ba zai je wannan yaƙin ba, ya zama mutum ne mai saɓon Allah. Tunda ko mai saɓon Allah, idan za a je yaƙi ana buƙatar mutane tsantsan masu tsoron Allah. Da tsoron Allah ake shin galaba, ba da yawan makami ba, ba da yawan adadin mutane ba, a'a, da tsoron Allah. Wa man lam yat'amu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. Nan ma kun ga wata jarabawa ce. Allah ya ce in banda wanda ya kamfato kamfata guda ɗaya, to nan kuma mutane da yawa suke fadawa. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu gaba ɗaya, ce kada wanda ya zoƙa ko da lasawa da harshe kada wani ya yi, to da abin ya fi musu sauƙi. Amma da Allah ya buɗe wannan ƙofar ya ce ana iya kamfatowa guda ɗaya, to yin suka ce ah, to da kamfata ɗaya da biyu da uku duk ai kusa da juna suke. Abinda Allah ya hana kawai shine ka ɗebo da yawa ka sha, amma don kamfata ɗaya, biyu, uku kana iya amfani da shi. Wa'in sai suka yi ta'awili akan haka, wa'in suka kamfato biyu, wa'in suka kamfato uku, wa'in suka ƙara, wa duk suna ganin cewa sun ma Allah wayo. To haka nan yau abubuwa ke faruwa. Da zaran matsala ta taso sai ka ga malamai su rinka ɗauko hadisai ingantattu da masu rauni, ayoyi su fassara su a daidai da ba daidai ba. Ai Allah ya halatta kaza, ai abu kaza yayi, ai kaza yayi kaza. Sai su rinka sauƙaƙa wa mutane. Da zaran an fara sauƙi to shikenan an halaka. Me yasa ake neman sai an sauƙaƙa wa mutane? Abi gaskiya mana kawai, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada ku sha ruwan haka, wa'yansu daga cikin wa'annan mutanen Ɗaluta wa'yansu suka haƙura gaba ɗaya, suka ce tunda Allah ya ce ma kada a sha, rashin shan shi yafi, shi kenan. Alal misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin ingantaccen hadisi, mutane idan suka yi rashin lafiya, a yadda hadisin ma yake shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda za su shiga aljanna 70,000 cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya nuna masa na al'ummarsa. Waɗannan 70,000 ɗin ana tashin alƙiyama ba za a musu hisabi ba, ba za a musu azaba, babu kome. Ana tashi za su shiga aljanna, su ne farkon shiga aljanna. Da sahabbai suka rinka tattaunawa, Annabi da ya sake fitowa sai ya ce musu, su wa'annan mutanen ya siffanta musu, ya ce su ba sa shan magani idan suka yi rashin lafiya, ba sa zuwa ganin likita idan suka yi rashin lafiya. Ina fata an gane. Sa'an nan kuwa ba sa camfi, su illa iyaka ko addu'a ba sa wa kansu idan suka yi rashin lafiya, bare ma su nemi wani ya musu addu'a. Ba ni da lafiya, da Allah ka roƙa min Allah ya yi min. Annabi ce su ba su haka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro akan Ubangiji kawai. Sun yi imani da Allah shi ya jarabce su da wannan rashin lafiya. Sun yi imani kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗeban musu adadin kwanakin da wannan rashin lafiyan zai yi a jikinsu. Ko sun sha magani ba su sha ba, sun yi addu'a ba su yi addu'a ba, idan kwanakin nan suka kammala shi kenan rashin lafiyan zai tafi kamar bai zo ba. Ko akwai wanda zai ja da wannan? Kowa ya yi imani da haka, ko ba haka ba? To kuma sun yi imani da cewa ko da sun sha maganin idan kwanakin nan ba su kammala ba za su samu waraka? Ha, to tunda ko haka ne, suka ga menene fa'idar ma neman maganin, za su haƙura zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗiba. Allah ya ce wannan haƙurin da suka yi, suka yadda da Allah shi yake gudanar da komai, ya sa Allah ya ba su darajar shiga aljanna a karon farko. Amma Allah bai hane ka neman magani ba fa, bai hane ka zuwa wurin likita ba, amma ba lalle ba ne ka kasance a cikin waɗannan mutanen don ka baka shiki da sharaɗin da ya kamata ka shiga cikinsu ba. Ina wata an gane. To da aka ba da damar cewa ana iya neman magani, to sai ya zamana yanzu kuma tamkar an tilasta wa mutane ma duk wanda ya yi rashin lafiya ya je ya nemi magani. Kai yanzu kama ko baka yi rashin lafiyan ba dole ka je ka yi magani, ko ba haka ba? Yanzu alluran nan ta cutar corona, idan dai kai ma'aikaci ne ko za ka fita waje dole ka yi wannan allurar. Baka yi rashin lafiyan ba fa, amma dole ka yi. Amma da mutane gaba ɗaya an haramta musu abin da Allah ya halatta musu. Wanda ma yake buƙatar ya zama cikin wa'ancan mutanen an tilasta shi yanzu kada ya zama. Yanzu idan za ka yi rashin lafiya ashe maka je ka asibiti, ka kai ba za ka je asibiti ba, mutane duk sai an fara zagin ka. Za a ɗauke ka tamkar wani wanda bai san abin da yake yi ba, alhalin kuma kai ne ka fi kowa hankali. Kamar dai idan ka je asibitin ba za ka mutu ba, sanin kowa ne kuma idan rashin lafiya ne na ajali, duk wani asibitin da ka je kana iya mutuwa. Kuma ana gani ana ji wa'yansu sun je sun kwanta asibitin wata da watanni, shekara da shekaru, ko ba su warke din ba. Sai dai a ta sauya asibiti, a je daga wannan asibitin a koma wancan har a fita waje, amma duk ba a warke ba. To in mutane sun fahimci haka, me yasa za su matsa wani su ce dole ya je asibiti alhalin bai son zuwa asibiti? Ina fata an gane. To malamai suke ta yaudarar mutane, ana kawo ayoyi, ana kawo hadisai, a fassara su yadda aka ga dama, kamar yadda Bani Isra'ila suka rinka ma littafin Attaura da Injila. Haka yau kuma mun kuma malamanmu ake wa Alkur'ani. Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah madaukakin sarki da yake son jarabta su yace ana iya kamfata guda ɗaya. Wannan babi ne na jarabawa. To daga kamfata guda ɗaya wani sai ya zarce. To da suka kamfato da yawa suka sha, daga nan sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to wannan abin da suka sha na haramun ya zama masu cuta a cikin zukatansu, ba za su iya yaƙi ba. Sai Allah ya ware su a gefe guda suka aka ajiye su. Sai Ɗaluta ya ci gaba da mutane waɗanda suke kama daga waɗanda suka kamfato kamfata ɗaya suka sha, sai waɗanda ba su sha ba ko da ɗan kaɗan. Da aka ƙetare wannan gurin, da aka ga mayaƙa, wa'annan da suka kamfato ɗan kaɗan ɗin sai suka sake cewa kai, ai ba za mu iya yaƙan wa'annan mutane ba, sun fi ƙarfinmu. To amma wa'anda suka yi haƙuri ba su kamfato komai ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa musu imaninsu. Suka ce ai mu iya sanin mu dama ba yawan mutane ne zai ba mutane nasara ba, Ba kuma ƙarfin kayan faɗa zai ba mutane nasara ba, a'a, nasara tana hannun Allah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Abinda ake buƙata dai haƙuri. Kamar yadda suka yi haƙuri, ba su kamfato ko da kamfata ɗaya suka sha ba, suka yi haƙuri a duk abin da Allah ya faɗa suka aikata, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su nasara ko akan wannan yaƙin saboda haƙurin da suka yi. Don haka aya tana karantar da mu muhimmancin haƙuri. A duk lokacin da mutane Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon haƙuri akan barin saɓin Allah, ikon haƙuri akan aiwatar da dokokin Allah, ikon haƙuri akan ibtila'in da ya same su, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su arziki mai girman gaske. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon haƙuri, Allah ya arzuta mu da arzikinsa. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.